Za mu so mu san shan waɗanne matakai ko kuma waɗanne irin abubuwa ne masu saurare yanzu, har dai a ce mata, za ka iya faɗa musu waɗanda kasa idan suka bi su ko kuma suka bi wannan ƙa'ida ba za su samu wannan matsalar ba.
To, abu na farko dai da za a yi shine, idan ita mai ciwon fitsari an yi mata aiki an samu nasara, ta bar yoyon fitsari, to babban aiki da aka gaba shine a yi ƙoƙari a ga cewa ba ta sake kamuwa da wannan ciwon fitsari. Abu na farko dai da za a yi, za a ba ta shawarwari na ta kula da kanta, sannan kuma za a ba ta shawarwari na kada ta sake ɗaukar ciki da wuri. Aƙalla za a ba su taimako na tazara da ake yi na family planning na aƙalla wata 6, wanda kuma ana son aƙalla ya zamanto cewa cikin shekara ba ta ɗauki ciki ba. Sannan babu saduwa da mai gidanta aƙalla wata 6. Sannan idan har ta samu ciki, ta koma mai gidanta, ta samu juna biyu, to za a ce ta dawo a wannan cibiya tun cikin nan yana sabo, domin a tantance a san cewa eh, wance ta samu ciki. Sai a rinƙa bi ta a hankali a hankali har da cikin nan ya tsufa, aka zo kusan haifuwar shi. Za a ce ta dawo a kwantar da ita tun da wuri, domin a yi mata aiki, a yi mata tiyata, a cire ɗa. Domin ba za a bari ta sake haihuwa da kanta ba. Domin in aka bari in ta je gida ta ce za ta sake haihuwa da kanta, wannan gyaran da aka yi yana iya ɓacewa. Kuma ka ga an koma gidan jiya, an koma ƙasa.